An kama wato Murja Ibrahim, wato shahararriyar ficacciyar nan wato wanda ta ƙware a harkar TikTok. Murja Kunya ɗin dai an kama ta ne a yayin da take wato kamawa baƙinta hotel, bayan za ta yi bikin murnar zagayowar ranar haihuwarta. To ba dai a nan wato gizo ke saƙa zaren nasa ba. Wai shin masu sauraron mu, kama wannan jaruma Murja Ibrahim wanda aka fi sani da Murja Kunya, shin zai haifar da ɗa mai ido? Shin mene ne dalilin da zai sa a sanya wato sai an sanya doka a kan a kama wasu jarumai na masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood ko kuma mawaƙa ko kuma 'yan TikTok? Sau da yawa akan sanya cewa a kama su, kuma sun an kama su, shin menene ya sanya ba a ɗaukan mataki a lokacin da aka kama su? Wannan tambayar ita ce wato ta dasa mana aya, kuma ita ce alamar tambayar tamu. Idan dai ba za ku manta ba masu sauraro, a shekarar da muka yi bankwana da ita ne rundunar 'yan sandar jihar ta Kano game da wato Hisba, wani lauya ya shigar da ƙara a kan jaruman masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood da kuma wasu mawaƙa na Kannywood ɗin da kuma wasu jaruman na TikTok, inda aka zarge su da ɓatanci ga tarbiyyar wato society. A daidai lokacin da lauyan ya fitar da wannan sanarwa a kan kama wasu mutane da ake zargin na da alaƙa da ɓata tarbiyyar al'umma. A daidai lokacin da idan ba za ku manta ba, wato Ado Gwanja fitaccen mawaƙi ne a masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood. Mawaƙin da a lokacin ya fitar da wata waƙa mai suna Cas. A daidai lokacin da ya fitar da wannan waƙa tashi mai suna Cas, 'yan mata da matasa da samari da yara, kai har ma da dattijai, sun yi ta hawa wannan waƙa, ana ta wato kiɗa suna rawa a shafin nan na TikTok. Hakan ya sanya hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi barazana da za ta kama shi. Daga nan kuma suka miƙa shi ga hannun wato lauyan, wato wani lauya, inda ya shiga lamarin, inda ya rubuta wato da a kama shi bayan ya gindaya hujjojinsa. To shin mu dawo alamar tambayar tamu. Wai shin wannan mutane me dalilin da ya sa in an kama su ba a musu hukunci kamar yadda doka ta zayyana? A cikin wato binciken da muka yi ko kuma abubuwan da muke zargi a nan shi ne, dama idan mun duba Najeriya haka take. Sau da yawa su wannan jarumai na Kannywood ana barazanar za a hukunta su ko za a kama su. Amma da wahala ka ji an ce maka wani jarumi na Kannywood ko kuma wani mawaƙi ko kuma wani mai taɓara ga al'umma an kama shi ya gaza sati a wato tsare. Hakan tana ta faruwa a masana'antar ta Kannywood akan yawan kama jaruman, amma kuma ba a iya zartar musu da hukunci. To shin menene dalilin da ya sa haka? Kai ma mai sauraro na a yanzu za ka iya yi mana comment a sashin nan na comment section domin ka tofa albarkacin bakinka. Domin kai ma ka yi bincikenka ka gano me dalilin da ya sa shin ba a kama wannan jarumai na Kannywood idan har suka aiwatar da wani taɓara wanda ta keta doka. Muna sauraron ku.